Allah sarki, a gaban Maryam Alhaji Al'amin Mai Nasara wato MD ya bayyana wa Asiya, inda ya roƙi Asiyan da ta daure don Allah ta aure shi ko domin ya dinga tunawa da tsohuwar matarsa Zainab. Ita ma Maryam ya ba ta haƙuri kuma ya nuna cewa don Allah kar ta ji komai kuma ta yadda da wannan buƙata nashi. Ku kasance da mu domin jin yadda take kayawa. Jama'a, barkamu da war haka, sannan mu da saduwa a wannan tasha. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku, sai a daure a danna subscribe, kana a danna alamar ƙararrawa, kuma kar ku manta da taɓa like akan wannan bidiyo. A cikin wannan shiri na Labari Na dai cakwakiya na ta faruwa, inda a yanzu a inda muke kalla Al'amin da Dr. Asiya na ƙoƙarin ƙulla wani alaƙa irin kamar na soyayya, musamman ma yadda maza Al'amin ɗin ya kalle ta ya kuma kallanta, inda ya ce, "Ke ciki kai min addu'a?" Ta amsa masa da cewa ita ce, inda yana kallanta yana tuna matarsa Zainab, duba da yadda suka yi kamanni. Shin ya za ku ji idan aka ce Al'amin Mai Nasara ya aure Dr. Asiya? Shin an yi wa Maryam adalci ko ba a yi mata ba? Ya kamata mu ji ra'ayinku a comment section. To, wannan abu fa na faruwa a cikin wannan shiri na Labari Na. A duniyan nan kowa baya sona, kowa burinsa na mutu. Dangina da kuma matata marigayiya Zainab su kaɗai ne suke sona. Dakta, na so a ce ke ce Zainab, kamar yanda da na buɗe idona na ganki a farko na ga kin min kama da matata Zainab. Na zaci Zainab ce bata mutu ba, sai daga baya na gano ba haka bane. Ina ma za ki yarda ki maye min gurbin Zainab a zuciyata, ko ba komai zan dinga ganin ki ina tuna tsohuwar matata Zainab. Domin kuwa a yanzu duniya babu abin da ya rage min, kowa baya sona. Dama za ki yarda mai aure domin ki ci gaba da bani wannan kulawa da kike bani a wannan asibiti, domin tun da nake zuwa asibiti ba a taɓa bani kulawa irin wadda kika bani ba, ko kuma irin wadda kike bani a yanzu. Cewar Al'amin a cikin shahararren shirin nan na Labari Na. Ku kasance da mu domin jin yanda take kayawa. Tofa wata sabuwa, Alhaji Al'amin Mai Nasara ya bayyana burin zuciyarsa, inda ya fito karara ya nuna cewa fa ya riga ya fola kuma ya kama da san Dr. Asiya saboda wasu dalilai. Jama'a, barkamu da haka, sannan mu da saduwa a wannan tasha. Kar ku manta dai, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa. Kana kuma ku taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Bayan da ita kanta Dr. Asiya ta ji tana matuƙar tausayawa Al'amin Mai Nasara, wanda bayan Awwal ya bata labarinsa har sai da ta zubar da hawaye da idanta, inda take sharewa da hannunta, wanda hakan shi ya nuna ƙarara jin tausayin Alhaji Al'amin Mai Nasara ya kama ta, wanda kuma har aranta tana ji cewa ina ma za ta iya bashi kulawa ta musamman, ko kuma kulawa wadda ba kowa ne zai ba da ita ba sai matar aure. Tausayin Alhaji Al'amin Mai Nasara na irin kuncin rayuwa da ya shiga na magauta gaba da baya, ko ina nema ake a kashe shi, tun daga cikin gida da ma waje, tun daga ofishinsa na aiki, ma'ana dai wajen aikinsa kamfani, da kuma gida ɓangaren ta Jamila, ko ina nema ake kawai a sheƙe shi, wanda hakan ne yasa wato Dr. Asiya ta ji tana matuƙar tausayawa Alhaji Al'amin Mai Nasara ɗin, wanda hakan ne yasa ba ta iya minti sama da 10 ba ta je ta gan shi ba. Tana iya ba kanta hutun rashin ganin Al'amin Mai Nasara ne kawai iya tsawon minti 10. Sannan kuma tana ta fara jinyarsa ba ta matsa ko ina ba, kullum tana wannan asibiti, ta katse dukkanin wasu a al'amuranta, ma'ana dai na aikinta likita, ta tsaya kan Alhaji Al'amin Mai Nasara shi kaɗai kawai take ba shi kulawa a cikin dai wannan asibiti, kamar da yadda muke gani, wanda kuma hakan shi yake nuna tsantsan tsagwaron soyayyar da ita kanta Zainab, ita kanta Dr. Asiya ɗin take wa Alhaji Al'amin Mai Nasara, kamar dai yadda muka gani a cikin wannan shiri, wanda shi ma ɓangaren Al'amin ɗin ya yaba da irin wannan abu, wanda hakan ne ma yasa ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Dama ke ce kike min addu'a?" Inda ta ce eh, ita ce take masa addu'a, wanda idan ba manta ba a wannan guri ne ya ƙare. Sai dai kuma a ci gaban wannan shiri kalamai ne zafafa wanda Alhaji Al'amin Mai Nasaran yake yi wa ita Zainab ɗin. Shin ko ina makomar Jami, ko ina makomar Maryam a cikin wannan al'amari? Shin ya Maryam za ta kasance baya ga bayan Alhaji Al'amin Mai Nasara ya nuna ya kamu da son Dr. Asiya? To ina makomarta, wanda a yanzu kuma ita ce matarsa? Ya kamata mu ji ra'ayinku a comment section. Shin hakan zai muku daɗi?
Domin idan muka manta fa, Al'amin Mai Nasara ya kamata a ce yana ganin Dr. Asiya a kullum, domin ta yi kama da matarsa, sannan kuma ita likita ce a matsayinsa na wanda yake buƙatar taimako bayan munana da kuma mugayen mutanen da suka sako shi a gaba. Ya kamata mu ji ra'ayinku a comment section. A duniyan nan kowa baya sona, kowa burinsa na mutu. Dangina da kuma matata marigayiya Zainab su kaɗai ne suke sona. Dakta, na so a ce ke ce Zainab, kamar yanda da na buɗe idona na ganki a farko, na ga kin min kama da matata Zainab. Na zaci Zainab ce bata mutu ba, sai daga baya na gano ba haka bane. Ina ma za ki yarda ki maye min gurbin Zainab a zuciyata? Ko ba komai zan dinga ganin ki ina tuna tsohuwar matata Zainab. Domin kuwa a yanzu duniya babu abin da ya rage min, kowa baya sona. Dama za ki yarda mai aure domin ki ci gaba da bani wannan kulawa da kike bani a wannan asibiti, domin tun da nake zuwa asibiti ba a taɓa bani kulawa irin wadda kika bani ba, ko kuma irin wadda kike bani a yanzu, cewar Al'amin a cikin shahararren shirin nan na Labari Na. Ku kasance da mu domin jin yanda take kayawa. Tofa wata sabuwa, Alhaji Al'amin Mai Nasara ya bayyana burin zuciyarsa, inda ya fito ƙarara ya nuna cewa fa ya riga ya fola kuma ya kama da son Dr. Asiya saboda wasu dalilai. Jama'a, barkamu da warhaka, sannan mu da saduwa a wannan tasha. Kar ku manta dai, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa. Kana kuma ku taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Bayan da ita kanta Dr. Asiya ta ji tana matuƙar tausayawa Al'amin Mai Nasara, wanda bayan Awwal ya bata labarinsa har sai da ta zubar da hawaye da idanta, inda take sharewa da hannunta, wanda hakan shi ya nuna ƙarara jin tausayin Alhaji Al'amin Mai Nasara ya kama ta, wanda kuma har aranta tana ji cewa ina ma za ta iya bashi kulawa ta musamman, ko kuma kulawa wadda ba kowa ne zai ba da ita ba sai matar aure. Tausayin Alhaji Al'amin Mai Nasara na irin kuncin rayuwa da ya shiga na magauta gaba da baya, ko ina nema ake a kashe shi, tun daga cikin gida da ma waje, tun daga ofishinsa na aiki, ma'ana dai wajen aikinsa kamfani, da kuma gida ɓangaren sa Jamila, ko ina nema ake kawai a sheƙe shi, wanda hakan ne yasa wato Dr. Asiya ta ji tana matuƙar tausayawa Alhaji Al'amin Mai Nasara ɗin, wanda hakan ne yasa ba ta iya minti sama da 10 ba ta je ta gan shi ba. Tana iya ba kanta hutun rashin ganin Al'amin Mai Nasara ne kawai iya tsawon minti 10. Sannan kuma tana ta fara jinyarsa ba ta matsa ko ina ba, kullum tana wannan asibiti, ta katse dukkanin wasu a al'amuranta, ma'ana dai na aikinta likita, ta tsaya kan Alhaji Al'amin Mai Nasara shi kaɗai kawai take ba shi kulawa a cikin dai wannan asibiti, kamar da yadda muke gani, wanda kuma hakan shi yake nuna tsantsan tsagwaron soyayyar da ita kanta Zainab, ita kanta Dr.